Menene gaskiya akan labarin musuluntar Jim Iyke? A halin yanzu dai, tuni labari ya gama karaɗe kafafen sadarwa cewa fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finan Turanci ta Nollywood da ke kudancin Najeriya, wato Jim Iyke, ya musulunta. Manya da ƙananan jaridu daga kudancin ƙasar ta Najeriya sun wallafa wannan labari, inda dukkansu suka dogara da wata wallafa da abokin Jim Iyke ɗin ya yi akan shafinsa na Facebook. Mun samu rahoton cewa Jim Iyke ya musulunta ne a garin Owerri da ke jihar Imo, inda rahotannin suka tabbatar da cewa Jim Iyke ya musulunta ne sakamakon yawan karance-karancen littattafai da yake yi. Jim Iyke dai an haife shi a matsayin Kirista, ya rayu a matsayin Kirista, ya girma a matsayin Kirista, kuma iyalansa da 'yan uwansa dukkansu Kiristoci ne. Wannan kuma da kuke gani ita ce wallafar daga shafin Facebook wadda dukkanin masu rawaito labarin cewa Jim Iyke ya musulunta da wannan wallafa suka dogara, wallafar kuma cewa ta yi: Finally, close friend of Barrister Suleiman Yusuf Njoku, Chief Imam of Imo State, James Ikechukwu Emusoga, known as Jim Iyke, an actor of Nigerian Nollywood, have taken Kalimatu Shahada. May Allah make him firm in Islam. To a cikin wannan labari dai abubuwa guda biyu ne suka sa mutane a ruɗani, kamar yadda za mu kawo muku su yanzu. Abu na farko, rahotanni sun tabbatar mana da cewa Jim Iyke wani mutum ne mai yawan janyo magana, wadda duniya za ta karkata a kansa a ita cece kuce, wanda hakan yana ƙara masa ɗaukaka, sannan kuma sunansa yana yawan yawo a kafafen sadarwa. Wannan dabara kuma ba Jim Iyke ne kaɗai yake yi ba, har wasu jarumai a ƙasashen duniya suna yin haka. Wasu jaruman ma sukan ƙirƙiri faɗa da gaba a tsakaninsu, saboda yadda za a yi ta cece kuce a kansu, wannan kuma shine ribar su. Saboda ko kamfanonin da suke bawa jarumai tallaka sun fi son waɗanda ake yawan surutai a kansu, wato waɗanda sunansu yake yawan yawo a yanar gizo. Sai kuma magana ta biyu da ta sa mutane a cikin shakku akan wannan labarin na musuluntar Jim Iyke shine cewa shi Jim Iyke ɗin a karan kansa a shafukansa na sadarwa bai wallafa wata magana da take da alaƙa da labarin musuluntar tashi ba.